Assalamu alaikum wa rahmatullah. Wannan shine sakamakon gwagwarmaya a cikin mutanen da ba su san kansu ba, ba su san inda suka sa gaba ba. Wannan shine sakamakon yin gwagwarmaya da fafutuka a kan mutanen da ba su san inda yake musu ciwo ba. Za ka yi takaici, duk wani wanda ka sani yake gwagwarmaya akan talakan Najeriya, sawa'un malami ne, sawa'un ɗan boko ne, ko wani sarki ne, duk wani ɗan fafutuka akan talakan arewa, daga ƙarshe sai ka ga sun cutar da shi, sun zalunce shi, shi ɗin su ɗin da yake saboda su. Yanzu dan Allah, malamin da ya shekara 20 yana wa'azi, ya hana ka zama cikin jahilci, ya hana ka bid'anci da gargajiyanci da maguzanci, a wayi gari wautarka da tsiyewarka gare shi ta kai sai wata rana ya yi irin wannan rantsuwar a kanka dan ka yadda kuma dan ka yake. Ina masifar tafi wannan? Wannan abu na farko kenan. Dangane da sato kasa katsin da ake akan Asadus Sunna, ba na nuna cewa yanzu kai tsaye ina goyon bayan sulhu da 'yan ta'adda ko ba na goyon baya, amma abin da nake so in ce, a babi na adalci, mu ɗauka fafutukar da Asadus Sunna ya shiga cikin dajin nan dan a ta sulhun nan da 'yan ta'adda, mu ɗauka cewa ba za ta haifar da ɗa mai ido ba. To ku sani, akwai fa abin da zan iya shiga na yi tsakanina da Allah, watakila wanda ya sa ni shi kuma iya da manufa. Duk wannan rantsuwar da Asadus Sunna yake yi, watakila waɗanda suka sa shi wannan abun su kuma suna da manufar siyasa. In sanin ruwa ɗan kake zargi, in shugaban ƙasa kake zargi, in gwamna, in ma wa kake zargi, na yadda da kai, ta yiwu suna da manufar siyasa. Amma wanda suka sa shi a matsayinsa na malami ya je yi wannan abun, watakila sun ɓoye man manufarsu, shi tsakani da Allah yake. Ban sani ba ko mutane sun gane wannan bayanin. Wawaye dabbobin cikin ba su gane me nake nufi ba, amma da a cikin mu akwai wanda suke da basira da hankali da tarbiyya, ba dabbobi ba ne da iyayen suka sake su a titi sakaka. Akwai masu hankali za su fahimci me nake nufi. Ba duk abin da nake yi dan kuskure ba ne zai zama da gangan nake. Ta yiwu usulubin da Asadus Sunna suka ba akan yan ta'addan ya zama ba zai haifar da ɗa ba, kuskure. Amma watakila wanda suka sa shi kwangila suka karɓa suna da manufa, cutar talaka za a yi, amma shi an yi amfani da mambarinsa ne da nuna mafa sulhu ya za a yi kaza, ya za a yi kaza, an ɓoye min manufar. Idan fa ka zagi wannan, daidai kake da ka zagi wanda bai ji ba bai gani ba, duk da abin da yake yin kuskure. Wannan fa idan mun yadda abin da yake kuskure ne ke wannan ginin, ina kuma ga in mun duba babun watakila kuma ba kuskure ma yake yi ba, sulhun ya fi zama alkhairi. Na taɓa bidiyo bara na faɗa, na ce wai ku da kuke cewa kai a sulhu da 'yan ta'addan nan, ni ma na yadda kai a sulhu da su. Sun kai matar wannan, sun mai da wannan marayu, sun mai da wannan bazawara, sun wa uwa wannan fyaɗe, sun wa kanwa wannan fyaɗe. Da so samu ne, na fi gamsuwa a yaƙe su, a yi musu hukuma. To daƙiƙancin da muke yi shine, in mun ce kar a yi sulhun, gwamnatin ta kasa yaƙar su, shekara 10 suna kashe mu. To ko da ba mu yadda a zuciyarmu ba, mu sallama cewa mutanen nan suna da ƙarfi, sun fi ƙarfin gwamnatin, a yi sulhun. Da mu ta pretending ɗin banza ba za a yi sulhu da su ba, ai gwamnati da ƙarfi, tana ina ƙarfin gwamnatin? Ai kamata ya yi wa gwamnati gatse, kamata ya yi mu ringa tura gwamnati haushi, mu ne mata shagube, muna cewa ai sulhu tunda ta fi ƙarfin gwamnatin, ai sulhu da yan ta'addan, mu bi goyon bayan sulhu, ai ta fi ƙarfin ku, in ma ba a sulhu ba ai ba za ku iya da su ba. Ai sulhu da Bello Turji, Bello Turji da aka gare ku, mu ringa turawa gwamnati haushi. Haka ya kamata da mun san abin da muke yi, mu ringa turawa gwamnatin haushi. Idan NSA ya fito ya ce ba za a yi sulhu ba, idan kwamandan sojoji na sama da na ƙasa suka ce ba za a yi sulhu ba, za mu kawo ƙaryansu, mu kuma sai mu fito mu ce Allah ƙarya ne, ƙarya suke, ba za su iya ba, Bello Turji ya fi ƙarfin ku, mu ƙwara a zo a yi sulhu, kai ma ake yi dan ba ku ake kashewa ba, tun yayi ko kasa kai shi. Ko da mun san sojojin sun fi ƙarfin Bello Turjin, sai mu ringa yi wa sojojin gatse, Da ofis ɗin wane gatse, da ofis ɗin wane gatse, muna cewa ƙwara a sulhu. In ba a sulhu ba ma ƙaryar banza ce, sun fi ƙarfin ku. Jahilai ne, ko boko ba su yi ba, amma sun fi ƙarfin kun kasa gama da su. Mu ringa musu gatse mana. Da kiki ka ta kai a sulhu. Kun ce ba ku yadda a sulhu ba. Wanda kuke cewa ba ku yadda a sulhu da shi ba, iya ta kashe ku. To me riba ku? Ni dai da a ƙara shekara 2 ana rigima da mutanen nan, nan da shekara 2 inda za a ɗauki biyo duk mutumin da suka kashe a ringa rubutawa, nan da shekara 2 sai su ƙara kashe mutum 1000. To ni dai da wa'annan balagurbin gwamnatin su bari a ta kashe mu har a kashe mutum 1000 nan da baɗi. To ni a ra'ayina ƙwara a da 'yan bindiga yau sun ci banza. Ya fi. Ko kai in ka lissafa kan nan kan baɗin akwai uwarka a cikin waɗanda za a kai ko a yi mata fyaɗe, za ka ce ƙwara a sulhun bana, sun ci banza a baya. Mugun nufi ne da muguwan niyya da rahin tunani isa muke suka sulhu. Sun ƙyale ana ta kashe mu, sun ƙyale jahili a daji, ko boko ko sunan bai iya rubutawa ba, iya ta kai mu, sun kasa kawo ƙarshensa. Iya da network, iya yin waya, iya bidiyo, yanda yake bidiyo shi ma yana yi, sun kasa yi komai. Ƙwaran yadda ya fi ƙarfin mu a sulhun da shi, tunda su ma ya fi ƙarfin su. Haka ya kamata mu gaya gwamnati, saboda gidajenci mu ringa cewa wasan sulhu. Ai gitse ya kamata mu ringa yi ga gwamnati. Masu basira za su gane abin da ake nufi a nan gurin. Ko mutum 10 Bello Turji zai kashe daga nan zuwa baɗi, to ƙwara ai sulhu bana, tunda ba za su iya hana shi kashe mutum 10 ba. Wataƙila har da ubanka a cikin mutum 10 da zai kai in ba ai sulhu ba aka ƙara sati da ana rigima. Ba gidaje wanda baka san abin da kake yi ba, wanda yake Zamfara zai so ai sulhu. In ba dan binni ba ne, in dai a ƙauye yake zai so ai sulhu. In mutum 10 zai ƙara kashewa Bello Turji daga nan zuwa baɗi in an ƙin sulhun, idan da uwarka a cikin mutum 10 da kanka zaka ce ai sulhu bana. Gaskiyar zancen kenan. Wassalamu.